Gama. Abin da za mu yi magana a kai shine basics na su cryptocurrencies ɗin. Wancan lokaci mun yi magana akan abun da ya shafi evolution na kuɗi, ta yanda su wayewa ko civilization na ɗan adam yake caccanja abubuwa da yawa ta yanda zai sama wa kanshi sauƙi. Duk abubuwan da ke faruwa a kusa da shi, to duk abin da yake ba shi wahala yana ƙoƙari ya kawar da shi, ya samo madadin wannan abun in dai yana da mahimmanci, amma kuma wanda ya fi shi sauƙin yiwuwa. Kuma mun yi magana akan duk sauran sector na rayuwa haka ne, ba lalle kuɗi ba, kuma a haka rayuwar za ta ci gaba. Abubuwan da kakanninmu suka sani yanzu ba shi ba ne in all aspects of life. Kuma mu ma yanzu wanda muka sani, grand grand grandchildren ɗinmu in sun zo, sai dai su tarar da shi a karance a tarihi cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, amma za su samu wasu abubuwan da they are more simpler wanda mu ban ma san shi ba ko ba mu taɓa tunaninsa ba. Kuma wannan yana shi cryptocurrencies shine abun da ya emerging a zamaninmu, kuma wanda muke ƙoƙari mu gane menene shi, kuma mu gane yadda za mu yi amfani da shi yanda zai taimaki rayuwarmu. So na farko, su cryptocurrencies, kamar yadda muka yi bayani, they are simply digital currencies wanda they are not controlled by government, suna nan kawai a free market ne. Ma'ana ba wani entity ko wani da yake shi ne supplier ko shi ne yake backing waɗannan kuɗaɗen. Kawai kamfanonuwa ne daban-daban suka ƙirƙiri a economic ecosystem wanda zai taimake su, some a matsayin payment na ma'aikatansu da services ɗinsu da sauransu da sauransu. So kuma mun ce a cikin wannan kuɗaɗen wanda ya fara fitowa shine Bitcoin. Ya fita a shekara na 2008, kuma abun da suka rubuta a white paper su shine suna so su yi countering manipulations da sauransu da sauran shortcomings na fiat currencies da muke da su. Okay, so fiat currencies ɗin da muke da su. Wannan kenan. Sannan aka ba su dama sama da abubuwan da muke iya yi da kuɗaɗenmu na hannu. Okay, na farko shine a ce maka kuɗin nan is borderless. Ma'ana za ka iya transfer ɗinsa daga Gombe zuwa Kano daidai da yadda za ka yi transfer shi daga Kano zuwa America ko zuwa China ko zuwa wani ƙasa da suke Europe, England ko wani France ko ma menene. Okay? Wannan kenan. Sannan aka ce yanzu ba wata ƙasa da za ta yi controlling ɗinsa, is controlled by distributed ledger da ake network, distributed network da ake ce mata P2P, peer to peer ko person to person network. Ma'ana ba ka buƙatan sai ka yi trusting mutum kafin ka iya making transaction da shi. Sannan kuma ba ka buƙatan sai wani intermediary ya tsaya a tsakaninku kamar banki ko wani abu kafin ku iya making transaction.
Ke sannan kuma duk wanda ya fita daga cikin wannan network na network of transaction ɗin, ya zama yau babu wane, the system will still continue. Okay? Yanzu in aka ce Central Bank of Nigeria an samu matsala, ba za a iya buga kuɗi ba, kaga muna cikin danger. Saboda me? Saboda gaba ɗaya kuɗin da muke amfani da shi a ƙasan is controlled by a single entity called Central Bank. Su cryptocurrencies ba haka suke ba. Sannan suna da wani irin feature da suka saba da yanda files na internet suke. Okay, mutum ba zai iya duplicating ɗinsa ba, kuma mutum ba zai iya destroying ɗinsa ba. Ma'ana yanzu kamar yadda Bitcoin ɗin nan yake, bayan da za a yi mutum ya iya ya yi destroying, ya ce yanzu kawai we destroy Bitcoin. It's not possible by any entity, be it a government ko an individual ko ma wani gungun al'umma su haɗu, ba zai yiwu ba. Saboda an ba shi tsaro yadda ya kamata. Okay? And sannan kuma wani abun sha'awa da yake da shi shine an yi securing ɗinsa da wani abu da ake ce masa cryptography. Okay? Shi wannan cryptography
Kana ji abokina? Lala, kaga.
Shi wannan cryptography abun da yake yi shine idan za a tura wannan kuɗin, ba lallai sai a kan kuɗi yake aiki ba, it can be used on any files da ake so a yi transferring ɗinsu on internet. So ta yanda ake yi shi ne kana da key, for layman translation, kana da key da yake kaman account number wanda shi za ka bayar, ana kiran shi address, ko public key ko public address ko wallet address, wanda shi za ka bayar a tura maka kuɗi a ciki. Sannan kuma kana da corresponding key pair wanda ake ce masa private key, wanda shi kuma da shi za ka yi amfani wajen ka yi accessing wannan kuɗin da aka tura maka. So iya wannan private key ɗin shi kaɗai ne zai iya buɗe wannan corresponding wallet address ɗin. So bayan da za a yi wani ya sace. Bayan da za a yi wani ya sace. Idan muka yi dipping into cryptocurrencies za mu gane waɗannan abubuwan, insha Allah. Sannan shi gabaki ɗayansa babu wani ɓangare da yake a waje kamar yadda muke da shi a kuɗi payment system yau. Okay, abun da yake faruwa shine da supply ɗinsa da creation ɗinsa da komi da kominsa dukkansu suna kan internet ne. Amma yanzu in muka ce payment app kamar banking application ɗinmu da muke making transaction da transfer da sauransu da sauransu, su you have to put in your abun nan, deposit your currency, fiat currency a cikin wannan bankin naka, then equivalent amount zai appearing akan screen ɗinka na wannan payment application ɗin, sai ka iya making ko kai moving kuɗin from one place to another. So wannan kuma only you kake iya zuwa ka yi depositing ko kuma a'a a tura maka ko wani abu. Amma su cryptocurrencies yanda suke shine za ka yi creating cryptocurrencies ɗinka a cikin internet, ka zo ka bashi value, ka yi duk abin da za ka yi a cikin internet, kuma ka zo ka fara sayarwa ko mutane su fara saya.
Wannan shine cryptocurrency in a nutshell. Okay, menene Bitcoin kuma? Bitcoin shine cryptocurrency na farko da aka yi creating. Kuma is very secured, kuma is very transparent. Ma'ana an yi securing ɗinsa with cryptography. Sannan kuma is very transparent. Is very transparent in the sense that duk abin da ake yi, duk kuɗaɗen da ake turawa daga wani wuri zuwa wani wuri, kowa yana ganin shi. Okay, kowa yana gani. As opposed to abu transactions ɗin da muke yi akan payment apps da sauransu da sauransu. Kowa yana gani. Okay, to kuma duk ganin da ake yin nan, ba wanda zai iya reversing wannan transaction ɗin. Okay? So haka sauran other cryptocurrencies suke, duk transactions ɗinsu ana gani. In dai suna amfani da wani kalan blockchain da ake ce masa ko network da ake ce masa public. But akwai kamfanonuwan da su ba na cryptocurrencies ba ne gaskiya, suna amfani da private, irin su Microsoft Corporation, na san suna amfani da blockchain ko kuma a network na cryptocurrencies da suke running abubuwansu, amma kuma is abun nan private, so you cannot access it. Sannan it's scarce, gaba ɗaya abun da za a iya producing na Bitcoin 21 million ne. Daga 21 million ɗin nan ba ƙari. Kuma yanzu haka muna da more than 18 million a kasuwa, sauran kuma ana haƙo su da kaɗan da kaɗan har zuwa su cika 21 million ɗin nan. Wannan shi ake cewa haƙowa, mining. Okay, sannan kuma is open source. Shi Bitcoin software za ka iya downloading ɗinsa a mining machine ɗinka, kuma kowa in yana so zai iya jona network na Bitcoin. Okay, sannan yana da wani feature da ake ce masa censorship resistant. Ma'ana bayan da za a yi wani ya yi censoring shi Bitcoin, da ya tashi kawai ya ci tuwo ya ƙoshi ya ce wai daga yau ba Bitcoin. Babu gwamnatin da za ta iya yin haka a duniya, babu kuma individual da ya isa yin haka a duniya. A yanzu babu shi. Ba wanda ya isa ya shutting down network ko Bitcoin, kamar yadda ba wanda ya isa ya yi shutting internet service. Haka da ya fito aka yi ta faɗa da shi, aka yi duk yanda aka yi dai, gashi nan is still existing, kuma ya yi reaching situation ɗin da ba yanda za a yi wani ya ce daga yanzu babu internet. So haka Bitcoin yake. Waye creating Bitcoin? Bitcoin an yi creating ɗinsa ne a 2009. Wannan 2009 ɗin kuma ya biyo bayan do ba wai a lokacin aka yi creating, but an samu time ne da best time da ya kamata a yi launching ɗinsa, saboda akwai wani relevant activity ko kuma incidents da ya faru a wannan lokacin. But it has been there for quite a long time. But In babu abun da ya faru, to mutane ba za su karɓi abun ba. Kawai wannan shine, to me, wannan shine dalilin. Sun yi ce sun yi creating ɗinsa ne saboda manipulations da suke faruwa a financial market by financial institution da gwamnatoci da politicians da sauransu da sauransu. Okay, so in da aka samu crash, market crash a 2008, sai suka yi amfani da wannan evidence na crashing kasuwa da kuma manipulation na figures da aka samu daga financial institution, sai ya zama yanzu some people will start believing cewa yes, this thing is solving something. Cewa tunda these people are manipulating figures, za a ba da bail out, sai dai top financial institutions su zo su kwanta su yi rubda ciki a kai. So, amma idan ya zamanto cewa yanzu mu za mu yi creating financial ecosystem and we want to cut out all those intermediaries da suke ta wasa da kuɗaɗenmu da hankalinmu gaba ɗaya. Sannan kuma muna so mu automating komai. In bashi za ka karɓa ma, kai da kwamfuta za ku yi magana. In ma menene, komi an yi setting ɗinsa with smart contracts and other technological tools da za ka iya amfani da su duk ka a yi rendering maka duk wani abu da financial abun nan system ɗinmu, traditional financial system ɗinmu suke offering mana. So duk wani abu da ake yi, in ma bashi, in ma insurance, in ma stock shares, in ma menene, duk abin da ake yi ya zama is automated kuma za a iya yi. Kuma wannan is helping you people to abun nan to cut out the intermediaries, communicate with computers alone, program computers kawai, shikenan. So kaga we are reducing some level of manipulations a wannan financial ecosystem din. Okay, so wannan shine in a nutshell explanation na reasons na creation wannan Bitcoin din da kuma sauran cryptocurrencies. So wanda ya creating din sa ya fito da shi a wannan 2009 din ana ce masa Satoshi Nakamoto, wanda is just pseudonym ne kawai na crypto, na ba a san asali, is anonymous, ba a san waye ne shi ba, kuma har zuwa yanzu ba a san waye ne shi ba. Why? Because many people attempted wannan abu, creation of cryptocurrency ko kuma wani abu mai kama da wannan, kuma ba su tsira ba. Wasu an yi jailing ɗinsu, wasu an kai su lahira ma. So this is some of the reason da mutane da yawa suke ganin shi Satoshi Nakamoto, in ma mutum ɗaya ne, in ma group na mutane ne, sun isu revealing ga sunan su ne su wane. Okay, so wannan kenan. Kuma shi ne creator ko founder na wannan blockchain technology, wanda shi kimiyya ne da yake backing Bitcoin, wanda za mu zo mu yi bayanin shi a nan gaba kaɗan in Allah yadda. Sannan ya yi solving wani problem da ake cewa double spending, wanda shine yawancin waɗanda suka yi attempting creation ɗin suka gagara. Shine ma'ana, ideally in digital files, idan duk file ɗin da aka tura shi, a copy of that file will remain with the sender and kuma another copy will go to the receiver. Ideally haka internet file suke. Yanzu in ina Facebook, in na tura maka hoto na, a copy will remain with me and another copy will go to you. And kuma idan na tura ko mutum 100 na turawa, one copy will go to duka mutanen, sannan kuma another copy will still remain with me. Okay, so wannan shine double spending. Ma'ana yanzu tun da an ce kuɗin intanet ne, yaya za a yi protecting wannan ka tura abu ka ƙara tura shi same abu? Shi ne ya yi amfani da kimiyyan wannan blockchain ɗin, ya zama in dai ka tura shi, to daidai yake da ka cire kuɗi a aljihunka. Okay, Daidai yake da ka cire kuɗi a aljihunka ka bayar wa mai shago ya baka cingam ko biskit. Kaga wannan kuɗin da ka cire, ba za ka sake sa hannunka aljihu ka ciro shi ba, sai dai in ka sa hannu ka ciro wani. So haka shi ma Bitcoin da sauran cryptocurrencies suke. Once kai transferring ɗinsa daga wallet ɗinka zuwa wani wallet, shi kenan ya fita, ba kamar sauran other internet files ba ne. Da rabi zai rage a wurinka, another copy will go to this, another copy will go to that. Shi in dai ka riga ka cire from your own wallet, so ya tafi kenan. Same yanda ka cire kuɗi a aljihunka, you cannot spend it again. Wannan same kuɗin ya fita daga wallet ɗinka kenan. Ya koma wani wallet ɗin da ka tura daban. Okay, mutane da yawa suna ta arguing cewa whether is Japanese or Englishman. Wannan dai is not our issue, but mun san cewa ya zo da abu babba kuma abu da zai amfani duniya gaba ɗaya, ko in ce yake amfanan duniya gaba ɗaya. Okay? So, wannan shine hidima abin da ya shafi shi Bitcoin da kuma cryptocurrencies. A ɓangare ɗaya kuma muna magana akan shi menene blockchain. Blockchain shine kimiyyan da yake securing sannan yake storing gaba ɗaya transactions da suke a faruwa da Bitcoin. So shi ba wai is not specified a kan Bitcoin kaɗai. A'a, duk wani cryptocurrency wanda ya kai wani matsayi a girma yana da blockchain nashi. Ba komai ba ne, is just a database. Wannan database ɗin kuma ba kalan traditional database ba ne da muka sani. Database ne da yake decentralized. Traditionally abin da muka sani shine muna da wani abu centralized kaman haka. Idan aka ce misali zan yi da Facebook. Idan aka ce misali this is a Facebook server, another special type of computer ne da take running, take executing duk wasu network requests akan wannan website ɗin. Okay, idan ka zo ka danna a internet, ka danna facebook.com, zai tafi ya tafi cikin internet service, ya yi ta rolling yana neman wannan domain ɗin with IP address na Facebook. Okay, so idan ya zo, idan ya samu wannan, sai ya je ya tafi Facebook server, ya yi requesting Facebook cewa ya turo homepage nashi. Zai ne za ka ga wurin login da YYY. Idan ka saka login credentials ɗinka, sai ya tura wannan login credential ɗin to that server, ya ce, "Give me the information of that user." Sai ka ga hotonka ya yi popping, ka ga timeline, ka ga messages, ka ga waye da waye waye. Okay? So haka kowa yake, kuma haka server take. Server guda ɗaya ne, sai dai a samu backup a wani wuri, amma server guda ɗaya ne take executing waɗannan request ɗin. Daga nan ka ce, "I want to upload another picture," a'a, "I want to update my name, I want to update my profile picture, I want duka." It's sent to that server. That server will answer the request and bring it back to you, a space where you can perform wannan task ɗin. So shi kuma decentralized or peer-to-peer network ba haka yake ba. Shi kuma yanzu computers ne, special type of computers ne wanda suna nan su kuma akan network ɗin. Kowanne is acting as a server. Kowanne yana yin same wannan abun. Okay, amfanin su shine za su yi validating transaction, sannan kuma za su na adding block to the system. Okay, so shi wannan block ɗin record of transaction da aka yi ne gaba ɗaya akan wannan network ɗin. Okay, so every 10 minutes for Bitcoin yana adding block, every 10 minutes yana adding block, every 10 minutes yana adding block. Okay, So za mu zo mu ga block ɗin, but kafin nan za mu duba what are the characteristics of Bitcoin, or sorry, blockchain. Na farko is very secure. Okay, network structure shi is very secure. Sannan kuma duk sauran kuɗaɗenku da kuke faman turawa daga wallet zuwa wallet are being protected by cryptography. So na farko, database ɗin is very secure. Ma'ana yanzu wannan network ɗin, duk wanda babu shi a cikin nan, the network will still run. Okay, babu mutum ɗaya, babu mutum biyu, the network will still run. Sannan kuma ideally mechanism ɗin shine duk wanda ya shigo da invalid data wanda is not agreed by all these systems, then it will invalidate the transaction, kuma zai cutting out wannan computer da ta zo da invalid data in order to protect hacking. Okay, so security is very secure. Transparency, everybody can see it. Immutability, in dai har an riga an yi adding block, transaction ɗinka ya zama confirm, you will not be able to reverse it. Okay, so shine problem na blockchain. Ma'ana in kai mistake ka tura a wani wuri, ko saboda rashin ilimi, ko kuma baka san, saboda scam ko wani abu, ka tura kuɗinka a wrong address, shikenan kuɗi sun tafi kenan. Because it's immutable, no one will be able to reverse transaction. Komi is recorded by system, not human beings. Waɗannan network of computers ɗin ba wani wanda yake kula da, ba wani wanda shi ne yake storing, su ne da kansu suke yin abu. Okay, duk computer, smart computer da aka yi running ɗinta akan blockchain, shikenan ta zama, ana kiran su nodes. Okay, is distributed across the whole chain gaba ɗaya. Okay, sannan suna da consensus, wanda shine other type of security on the network structure, shine consensus, cewa duk kwamfutan da ta zo da wani abu wanda ba shine ba, za a yi blocking ɗinta, a yi rendering ɗinta invalid, shikenan za a cire ta daga network ɗin. Kuma it's done automatic, ba wai human ba ne ba za su zo su zauna su ce, "This computer is bringing invalid information, we are going to." It's automatic, written on the program. Okay, so muna da types of blockchain daban-daban. Muna da public, wanda shine kowa yana iya gani, kamar Bitcoin, kamar Ethereum, da sauransu da sauran suna nan da yawa. Akwai private, wanda su kuma sai kana da, sai su ne permission, ana ce musu permission based blockchain, sai kana da license ko kuma sai company ta yi adding ɗinka. Okay, akwai hybrid, wanda yana da feature na public, yana da feature na private gaba ɗaya. Okay, me yasa muke kiran shi blockchain? Saboda an yi chaining blocks of data, okay, a wuri ɗaya. Ma'ana this block, a ce wannan misali shine block. Block ɗin nan zaka ga akwai transaction: Mr. A sent so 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 Bitcoin to Mr. B, recorded. Mr. C sent so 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 Bitcoin to D, haka haka, recorded within a particular time frame, say 10 minutes, then will be added on a block, sai a yi linking ɗin shi a jikin network ɗin. Okay, ana linking ɗin shi, block ya zama confirmed by waɗannan computers da suke kan wannan network ɗin, sai a yi sharing record ɗin gaba ɗaya, shikenan sai ya zama cewa kowa yanzu ya samu copy of that transaction or copy of that block, shikenan. To yanzu tunda akan computer, yanzu muna da more than a million computer akan Bitcoin network. So bayan da za a yi mutum ya zo ya fara, in kana so ka gyara transaction record ɗin nan, sai ka bi kan kwamfutocin nan kaf at once in kana so ka iya gyara, wanda is not possible. So shi yasa yake da wannan immutability. Okay, ba wanda zai iya ya cire. Okay, sai dai idan duk an yi wani irin consensus, kamar Bitcoin yanzu da ya girma, bayan da za a masa haka. Irin ƙaramin network, irin a ce iya wurin aikin ku ne suke amfani da blockchain, they can agree on to change something, then all the computers at once will go On the change and they will be able to. But network ɗin da is all across the world. Akwai a Nigeria, akwai a other rest of African countries, akwai a Europe, akwai a Asia, akwai waɗannan computer nodes ɗin, ana ce musu nodes, da suke validating transaction all across the world. Latin America, North, South Asia, South Asia, North, Eastern, ko ina akwai. So ya za ka yi ka iya canja abu? Ba zai yi ba. Kuma baka isa ka yi stopping. In ka yi shutting in China, America is there, Latin is there, Africa is there, Asia is there. In ka yi shutting din Europe gaba ɗaya ko ka yi shutting din Africa gaba ɗaya, duka this network will still run. That's just it. Okay, so haka yake abun. Daga nan zai yi validating transaction din, ya yi distributing all across the abun nan. Sannan duk kwamfutan da ta zo da invalid data will be rendered invalid and cut out of the network. So shi ne, menene bambancin su? Blockchain shi database ne, a distributed or distributed network or distributed ledger or distributed database, all the same. Yana recording information, sannan yana da several use cases, various ways to build case a digital ledger. Bitcoin fa is just a cryptocurrency, a financial asset wanda ana iya trading ɗinsa, sannan ana iya sayan shi a sayar da shi, ana iya sayan abu da shi. Okay, first and most popular cryptocurrency, free computer software, blockchain, public and decentralized currency. Wannan shine Bitcoin in a nutshell, difference ɗinsa. So daga yanzu mun san cewa blockchain ba Bitcoin ba ne, Bitcoin kuma ba blockchain ba ne ba. But they are two different things interrelated. Okay, this one is the technology backing the currency, this one is the actual currency. Daga yau mun san wannan. Me Bitcoin da fiat fa? Fiat money, centralized, controlled by government, not scarce, unlimited supply, and chargebacks. Okay, wannan fa? Decentralized P2P, scarce, control, unlimited supply, irreversible transaction, fast and cheap, and anti-censorship. So these are the